Wane ne ya kamata mu fi ji mu kuma yi biyayya da shi? Naku magana ko na Allah? Kasancewar Allah a rayuwar mutum shows a lot of difference. Yana nuna bambanci da yawa. In kana ɗauke da ikon Ruhu Mai Tsarki, lafazin bakinka, abin da yake fita daga bakinka zai fito da iko domin kalmomi ne daga Allah. Halayyarka za ta rinjayi mutane, mutane za su yi sha'awar rayuwa da kai domin ana ga kana inganta rayuwa mai kyau. Babu alfasha, babu mugunta, babu keta a cikinka, babu ƙiyayya a cikinka, illa cikakkiyar ƙauna daga Allah. Muna bukatan cika da Ruhu Mai Tsarki. Muna bukatan ikon Ruhu Mai Tsarki. Choir, can you please come up? Muna bukatan ikon Ruhu Mai Tsarki. Muna bukatan Allah ya sauko mana da ikon Ruhu Mai Tsarki. Ya yi magana da mu, ya kasance tare da mu. Gama na ce inda Ruhu Mai Tsarki yake, nan Allah yake. Idan kana ɗauke da Ruhun Allah, we will be singing hymn 201.